Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar ƙanina kashi na biyu. Tana shiga ɗaki tarar da Nasiba da Farida zaune kan sallaya, da alama sallah suka idar. Sauran kuma sun yi bacci. Tana shiga ta ji wani baƙin ciki ya turnuƙe ta sai kuka. Haushi ya sa Nasiba ta kasa ce mata komai. Ta yi kukanta ta ƙoshi sannan ta nemi guri ta kwanta. Washe gari. Tun da sassafe Sumayya ta fita ta siyo gasara mai ɗan yawa tare da taliyar Hausa da 'yan kayan miya na ₦50. Koko mai kauri ta dama sannan ta dafa taliyar. Ɗaki ta kai ta ajiye musu nasu, ta ɗauki sauran a kwano da koko a jug za ta fita. Ina kuma zaki? Nasiba ta tambaya. Ke dai ki zuba ido, ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Sarkin marasa kunya. Ita ma bata tanka mata ba ta fice. Bata zarce ko ina ba sai inda Gentle ke zama. Tun daga nesa ta hango tarkacen kayansa amma babu shi. Ba shiri ta ajiye kwanukan hannun ta ƙarasa gurin. Gentle, ta kira sunansa da ƙarfi. Shiru, babu alaman zai zo ko yana gurin. Na shiga uku, ina zan ga Gentle? Dudduba ta yi amma babu shi, babu alamunsa. Ta gaji da dubawa ta koma gida cike da damuwar rashin Gentle. Ina ranar kuwa da baƙin ciki ta yi shi, don ko abinci ta kasa ci. Da yamma Gwaggo ta iso gidan. Bayan ta huta ne ta sa Hadiza ta kira mata Sumayya. Idan kin ga dama ki zo, in ji Gwaggo. An je an yi min sharri ba, kar ki min rashin kunya. Idan kina da kunyar ba, ta faɗa tare da fita. Ƙarshen rashin kunyar ki ya zo dai, Hadiza ta faɗa tare da bin bayanta. Tana durƙusa gaban Gwaggo sai faɗa take mata. Idan uwarki ce ai ba za ki mata rashin kunyan nan ba. Wallahi ki kiyaye ni. Matar babanki ai mahaifiyarki ce. Ranta ɓace ta ce, amma Gwaggo, wannan ai zagi na kike a fakaice. Gwaggo ma halin naki zaki gwada mata? Ki ka ƙyale ta, da ni take zancen. Ta ɓata rai ta kalli Baba. Na janyo auren Sumayya nan da kwana 4. Ka faɗa a masallaci duk mai so ya fito. Na ga wanda zaki wa rashin kunya. Katifa ma wallahi ba za a siya miki ba. Tabarma ta ishe ki, je can. Na faɗa maka ko? Na ji Gwaggo. In ga ƙarshen rashin kunyar a gidan mijin da aka bashi sadakar ki. Tana kwance kan cinyar Nasiba sai kuka take yi, ita yanzu ina za ta tsoma ranta? Kin ga ƙarshen rashin kunya, Sumayya. Ai na faɗa miki babu inda za ta miki rana. Na shiga uku ne Sumayya, ya zan yi? Da wa za a haɗa ni? Wa zai ci gaba da kula da Gentle? Ya rayuwata za ta kasance a gidan mijin da ban san shi ba? Lallashin ta Nasiba take yi, amma ta ci gaba da kuka ta ƙi dainawa. Yana zaune a falo gaban Mamma yana roƙar ta. Mamma, ki taimaka min, ki taimaka mata. Arish, ya kake so na yi? Ka san halin babanka fa. Arish ya kalli Mamma ya ce, Mamma, na faɗa miki komai game da kulawar da yarinyar nan take min. Mamma, idan na yi sake ban san wa za a bata ba. Mahaifinsu baya son su. Sati guda ya bata ta fidda miji. Na san komai Arish, amma ina tsoron na tunkari daɗin ku da maganar. Mamma, ki dai gwada sa'arki. Ni ma zan je na samu Abba Bashir na sanar da shi komai. Arish, ka ba a hankali dai, ka yi komai cikin nutsuwarka. Insha Allahu Mamma, ya faɗa tare da barin gurin. Mamma ta bi shi da kallo tare da yi masa fatan alkhairi a rayuwa. Tana zaune ta yi shiru tunanin irin wannan tashin hankalin da ake neman tura ta take. Nasiba ce ta shigo cikin sallama ta samu guri kusa da Sumayya ta zauna. Zuwa jibiyawar haka kin zama matar wani. Sumayya ta yi saurin kallon ta cikin tashin hankali. Nasiba ta ci gaba da faɗin, ina amfanin rashin kunya Sumayya, yanzu kalli yadda za a ɗaura miki aure da wani wanda har yanzu baki san ko waye ba. Kin ga ƙarshen rashin kunya ko? Mu kanmu za mu ɗauki darasi a kanki. Baki ta taɓe cikin tsiwa ta ce, ni fa ko a jikina dan za a yi min aure. Damuwa ta ɗaya shine ina zan ga Gentle, ina ya shige ne, ina son faɗa masa wannan breaking news ɗin. Wai ni za a ba da sadaka, wallahi Gwaggo muguwa ce. Ke Sumayya? Nasiba ta yi magana a tsorace. Tashi tsaye ta yi cikin takaici ta fara faɗin, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba za a yi bikina a ƙi sanar da mahaifiyata. Kamar an ingiza ta, ta yi saurin fita tsakar gida ta tsaya. Cikin ɗaga murya ta fara faɗa, ke wa kike faɗawa haka? Cikin rashin kunya ta kalli Gwaggo ta ce, ga duk wanda ya tsargu to da shi nake. Mari Baba ya wanke ta da shi cikin ɓacin rai ya ce, ashe baki da mutunci? Rashin mutuncin har ya kai ki wa uwata? Ka yi haƙuri Baba, amma ai uwa bata fi uwa ba. Kamar yadda ka ji haushin maganar da na gaya mata, haka nake jin haushi idan kun yi wa Umma. Ta faɗa tana kuka. Eh lallai ka haifi fitsararru tabbatattu. Gwaggo ta yi maganar cikin ɓacin rai. Gwaggo, ai sun raina uban nasu. Ranar na haka Sumayya ta ce masa idan ta je gidanki sai ya kore ta, amma nan gidan ubanta ne ba inda za ta. Hadiza ta faɗa cikin zuga. Iye, lallai ne gimbiyar marasa kunya, ta faɗa tare da kallon Baba. Yau za ka yi sanarwa a masallaci, ina so gobe yanzu a ɗaura aurenta, ko ma da mahaukaci ne. Gwaggo ta faɗa tare da barin gurin. Ta raɓe ta jikin bango tana rusgar kuka.
Wannan wace irin tsana ce, wace irin rayuwa ce? Za a min aure mahaifiyata na raye amma bata sani komai ba. Na shiga uku, ya zan yi? Wannan ƙaddarar wace irin ƙaddara ce, ya zan yi da wannan ƙaddarar? A hankali ta zari takalminta za ta bar gidan. Ina za ki je? Gabanta ya mummunan faɗuwa. Wallahi kin tsorata ni, Fatima. Ba dole ki tsorata ba tunda baki da gaskiya. Dole ne na tsorata saboda yanzu I'm not in the mood. Yanzu ina za ki je? Neman Gentle, ta faɗa tare da saurin fita don kar Fatima ta tsayar da ita. A zaune ta tarar da shi gaban kayansa, cike da mamaki ta ƙarasa gurinsa. Gentle, ina ka shiga kwana biyu? Ya zuba mata idanunsa kawai. Kuka ya kubce mata a gurin sai da ta yi mai isar ta sannan ta ɗago kai ta kalle sa. Gobe yanzu na zama matar wani. Kallon mamaki ya bi ta da shi dan ya nuna ya tsorata a fili. Ta ci gaba da faɗin, na san dole ka tausaya min Gentle, ban san ya zan yi ba, ban ma san wa za a haɗa ni da shi ba. Zan yi missing ɗinka Gentle, Allah ya tsare min kai daga sharrin mugayen mutane. Ta tashi cikin kuka ta bar gurin. Kamar wanda aka hankado haka ya shigo ɗakin a gigice. Mamma, na shiga uku, ya faɗa tare da zubewa kan kujera. Lafiya Arish? Ka san me kake faɗa kuwa? Ya dafe kansa ya ce, Mamma, baban yarinyar nan gobe gobe zai ɗaura mata aure ko ma da waye. Mamma, ya kuka yi da Daddy? Mamma, please ki taimaka min. Ajiyar zuciya ta yi don ta rasa menene mafita. Mamma, kin yi shiru, please ki faɗa min yadda kuka yi da Daddy. Ta kalle shi cikin kulawa ta fara magana. Arish, ina so ka dube ni, ka kuma fahimce ni. Tun a jiya na samu daddyn ku na faɗa masa amma ya ƙi saurara ta. Ya ƙi saurarawa ya fahimce ni ma, ya ce shi ‘'ya'yansa ba za su auri talaka ba. Bare suna su yau kafi yau baka, na rasa miye mafita wallahi. Mamma, wallahi ba zan iya haƙuri in ga an aurar da ita ga wani ba. Mamma, ba zan iya jure ganin ta a gidan wani ba ni ba. Ba zan so ganin ta cikin wahala ba. Tausayinsa Mamma take saboda ta san tunda ya faɗi maganar ba zai iya jurewa ba, saboda ta san Arish yana da kunya ya yi wasu maganganun a gabanta. Arish, haƙuri za ka yi, ka sa wa zuciyarka dangana. Shiru kawai ya yi ba tare da ya sake cewa komai ba. Hajiya Karima ce ta fito ita da Zara da Asiya. Suka watso ma Mamma kallon banza tare da sheƙewa da dariya. Cikin zafin rai Arish ya tashi ya kwaɗa wa Asiya mari tare da faɗin, ke wace irin mahaukaciya ce da zaki kalle mu ki yi dariya? Hajji Karima ta ɗaga hannu za ta rama wa Asiya, Zara ta yi saurin riƙe hannunta. Ummi, ki yi haƙuri. Kin ga mu ne ba mu da gaskiya tunda mu muka musu dariya. Ai da kin ƙyale ni na ga da wanda yake takama. Ta yi tsaki ta wuce. Zara ta mara mata baya. Asiya na riƙe da kuncinta ta kalle shi. Wallahi ka yi da ƴar halak. Ba ni ka mara ba? To ka sani bashi ka ɗauka and you will pay for it. Ta wuce ta bar shi a tsaye. Mamma, wace irin rayuwa ce wannan? Kar ka damu, wata rana sai labari. Mamma, wallahi zan iya ajiye aikina in dawo gidan nan in zauna na ga wanda ya isa ya ɓata miki rai. Tunda shi Aryan ya yi zamansa a Turai ya ƙi dawowa. Shi ko missing ɗinmu baya yi. Komai zai wuce Arish, kar ka damu. Tana ƙudundune a bargo tana ta karkarwar sanyi, hawaye sai zuba yake a idanunta. Fatima, Nasiba, Farida suka shigo ɗakin tare da Umma. Su miki ta shiga Umma, Farida ta faɗa cikin jin daɗi. Kukan ta ci gaba da yi a cikin bargo don ta san ba abin da zai kawo Umma gidan. Umma ta matsa kusa da ita tare da ɗago ta tare da taɓa goshinta. Zafi ta ji jikin nata, a hankali ta buɗe ido ta kalli Umma. Zumbur ta miƙe tare da rungume Umma. Umma, na shiga uku, mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba Sumayya. Nasiba ta ƙarasa kusa da Umma ta zauna. Umma, wallahi Sumayya ita ta jawo kanta komai. Rashin kunya ta yayi yawa. Ba ta ɗaga wa kowa ƙafa ba. Gwaggo ma so ta yi ta mata rashin kunyar. Ita kuwa ta ce aure za ta mata yau ne fa. Ba ma mu san wa za a bata ba. Ba komai, akwai Allah. Ki tashi ki wanka kafin mutane su fara zuwa. Ni mai 'ya'ya mata daman ban zauna ba. Komai da mahaifiya ya kamata ta yi, na yi muku duka. Kuka kawai Sumayya ke yi tare da tausayin kanta, wace irin rayuwa za ta yi, shin wa ma za ta aura a yau? Tana jingine da bishiyar gidan, tana ƙara yi wa malam bayani. Malam, wallahi Arish ya shiga cikin damuwa, ban san meye mafita ba. Sai wannan, bana son ganin shi cikin ɓacin rai. Hafsatu, kina ganin ba matsala? Kin san halin mahaifin yaron nan. Mamma ta gyara zama ta ce, a dai ɗaura musu auren. Sai a ce wa mahaifinta ya yi haƙuri, za a ɗauki amarya zuwa ƙarshen mako. Ni kuma zan san abin yi kafin lokacin. Ta buɗe jaka ta fiddo kuɗi. Malam, ga 100,000 nan a matsayin sadakinta. Ya sa hannu ya karɓa. Ta yi godiya ta ƙara da cewa, malam, a ba su haƙuri saboda ango ba zai samu damar zuwa ba. Ayyuka sun masa yawa. Bara mu ƙoƙarta mu tafi kafin wasu su riga mu. Kuka Mamma ta fara, Inna ta dafa ta tare da faɗin, kar ki ji komai Hafsatu. Ke tamu ce. Za mu yi miki duk abin da bai fi ƙarfinmu ba. Na gode ma Allah da ya bani ku a matsayin wanda suka maye gurbin iyayena. Tabbas kun riƙe amanar Baffa. Da akwai wanda ya fi riƙo ma.
Da zan yi mahaifinki, saboda kowa ya san shi mutumin kirki ne. Fatan Allah ya ji kansu ya masa rahama. Mamma ta amsa da amin. Tana kwance kan katifa, duk ta dunƙule jikinta, sai rawar ɗari take yi, zazzaɓi ne sosai a jikinta. Kina ina ne? Ki fito, ga surukanki sun zo. Gabanta ya mummunar faɗuwa, yanzu har an ɗaura aurenta da wanda bata sani ba. Hawaye wani na bin wani haka suka riƙa kwaranya a idanunta. Umma ce ta shigo ɗakin, ta ɗago ta tare da jan hannunta zuwa ɗakin Baba. Kanta a ƙasa dan ba ta son kallon waɗanda take gani a matsayin maƙiyanta. Gefe ta samu ta zauna har suka gama bayanin su. Umma bata ce uffam ba. Baba ya gyara zama ya fara magana, a gaskiya mu a tamu al'adar ana ɗaura yarinya aure ake kai ta ɗakinta, amma zan iya yi muku alfarman nan da kwana 2 a kai ta ɗakinta. Waya malam ya fiddo ya kira Mamma ya yi mata bayani. Bayan ya katse wayar ya kalli Baba ya ce, babu damuwa, wayanda za su raka ta sai su shirya mu tafi don kar mu dare. Da sauri Sumayya ta ɗago kai ta kalle su cikin tsananin fargaba. Suka tashi suka fita don su ba su guri su tattauna. Babu wata nasiha da zan miki, don kuwa ba jin ta kike ba. Abu ɗaya ne zan sanar miki. Rashin kunyar da kika shuka a nan, idan kika je sai ki girbe ta a gidan miji. Sa'ar ki ɗaya kin sami gidan hutu, dan ban san ya aka yi ma hakan ta faru ba. Sai abu na ƙarshe shine kada ƴaƴanki su zo min gida, don kuwa ba gidan ubansu ba ne. Ke ce gidan ubanki. Don haka idan za ki zo, to ki zo ke kaɗai. Na gama magana, za ki iya tafiya. Kalaman da ta faɗa kwanaki su ne suka dawo mata a rai. Baba, nan gidanmu ne. Ba wanda zai hana ni zama a ciki. Sai ka bari idan na je gidanku ka kore ni, amma nan gidan babana ne. Cikin kuka ta juyo ta kalli Baba, Baba, don Allah ka yafe mini. Ta juya ta kalli Hadiza, hankalinki ya kwanta, kin yi abin da kike so, amma ki sani ba ki raba ni da gidan nan ba har abada. Ta fita tana kukan takaici, gashi bata wani jin daɗin jikinta. Oho dai, ɗana har ya fito duniya cikin kwanciyar hankali, ina dalilin wannan irin masifar taki? Tana zaune gaban Umma sai kuka take yi, Umma na yi mata nasiha, su Farida ma kuka suke taya ta. Na tausayin irin rayuwar da za ta yi a can. Aure sai ka ce na bebin roba. Malam, ban fahimta ba, na ji ka ce da Aryan aka ɗaura auren ba da Arish ba. Mamma ta faɗa cikin firgici da tashin hankali. Arish da ke gefen Mamma kuwa ji kamar an soka masa mashi a ƙirji. A gigice ya miƙe cikin ruɗu da fargaba. Malam ya gyara zama sannan ya ce, wannan wata dabara ce muka yi saboda mahaifinsu. Auren nan da Arish aka ɗaura, sunan Aryan dai muka yi amfani da shi saboda tun farko an ce wa Alhaji Arish zai yi aure, ya nuna rashin amincewarsa. Yanzu kawai za a ce wa Alhaji Aryan ne ya yi aure saboda yana son ya dawo gida. Kin ga riba biyu kenan, ga dawowar ɗanki ga saving ɗin ɗanki. To Allah ya sa mu dace, Mamma ta faɗa cikin jin daɗi. Amin, suka amsa. Arish dai tsarin bai yi masa ba saboda tsoron abin da zai je ya dawo. Kamar ya yi magana sai kuma ya tuna ba huruminsa ba ne ba ya shiga maganar manya. Tashi ya fita yana ta juya maganar malam a cikin zuciyarsa. Yanzu shikenan baya da right ɗin ya kira Sumayya a matsayin matarsa, yana ji yana gani. Shin a wani matsayi Daddy zai ɗauki maganar auren da aka jona wa Aryan? Fargabarsa ɗaya, kada Daddy ya ce a tura Aryan matarsa can. Idan ku hakan ta kasance, lallai asiri zai tonu kuma ran Mamma zai ɓaci. Fargaba yake lokacin da ya hango matsaloli da dama. Bai gama tunani ba Mamma ta katse shi da faɗin, Arish, mu je saboda har an riga an kawo amarya, na san ni ake jira. Key ɗin motar ya miƙa mata. Ya ka miƙo min key ɗin mota? Mamma ta tambaya. Mamma, ai babu damar na je Sumayya ta ganni. Haka ne Arish, ta faɗa tana murmushi. Haka Mamma ta ja mota yana ji yana gani. A falon gidan su Arish, Asiya ce zaune kan kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai masifa take yi wa Sumayya. Kuka kawai take saboda yau babu mai cetonta sai Allah. Yau ƙarshen rashin kunyarta ya zo, wanda a da take ƙirarin sai ta ga ƙarshen rashin kunyar Hadiza. ‘'Yan kaita tuni an juya da su, sai ita ɗaya kacal da aka bar ta akan kafet kamar marar galihu. Hajj Karima ce ta fito riƙe da cup da kuma kwalin lemo ta ajiye kan ɗan ƙaramin center table da ke kusa da Daddy. Samun kujera ta ta zauna, wai wannan yarinyar ba za ta daina kukan nan ba, duk ta cika mutane gida. Ta ja tsoki. Daddy da tunda aka ce amaryar gidan nan ce bai sake cewa komai ba sai lokacin. Ki bar ni da su, jira nake yi ita Hajj Habiban ta zo na ji wane ne ya yi aure ba da izini na ba a matsayina na waliyin ‘'ya'yana. Gaskiya kam Alhaji ta yi mugun raina maka hankali, sai ka ce ba kai ka haifi Aryan ba da Arish. Ni yanzu ‘'Ya'yana daga mazan har matan, wa isa ya tsallake dokarka? Ya buɗe baki zai yi magana kenan Mamma ta shigo cikin sallama. Sannu da zuwa, Daddy ya faɗa. A yadda ya yi maganar sai da ta sha jinin jikinta. Cikin falon ta ƙaraso tare da ɗago Sumayya, tashi daga ƙasa ‘'yata. Dakata Habiba, Daddy ya tsayar da ita cikin tsawa. Ya miƙe tsaye cikin faɗa ya fara magana. Me kike nufi ne? Wane irin uba kika maida ni ga ‘'ya'yanki? Ta ya za a ce an yi wa wani a cikin ‘'ya'yana aure ba da sani na ba? Cikin sanyin murya ta ce, an yi maka laifi amma ka yi haƙuri. Na san idan na ce ɗanka na son aure ba yarda za ka yi ba, shi yasa muka yanke hukunci idan an yi auren ka sani. Kai ya girgiza tare da faɗin, lallai kin isa da yawa, ka yi haƙuri. Sorry for yourself, don kuwa kin san baki min in ƙyale. Darajar ‘'ya'yanki ne ya sa kike zaune a nan. Da tuni na san da ki inda kika fito. Bugun ƙirjin Sumayya ya ƙaru yayin da da na sani ya yawaita a zuciyarta. Wannan masifa da me ta yi kama? Ashe ba Umma ce kaɗai ke ganin gubar aure ba? Ta faɗa cikin zuciyarta. Wane ne a cikinsu ya yi aure? Aryan ne. Aryan? Daddy ya maimaita maganar tare da zaunawa. Wayarsa ya fara latsawa tare da karawa a kunne. Kada ka ce min komai, bana buƙatar gaisuwa. Duk inda kake, kai booking jirgi gobe gobe ka dawo ka haɗo kayanka duka don ka bar zaman ƙasar nan. Ya katse wayar tare da kallon Mamma wadda har a lokacin gabanta na faɗuwa. Aryan aure ya fi tsaron kamfanin ubansa da yake yi ko? To ya dawo Najeriya ya ci aure, ga matar nan ai. Shi Arish da yake jin magana ta sai ya koma can, idan lokacin aure ya yi mu tura masa mata. In ya samu a can kuma shi kenan. Ai shi ma Aryan haka na masa alƙawari amma ya tsallake magana ta. A yanzu bugun zuciyar Mamma ya ƙaru. Ashe plan ɗin da suka haɗa ba mai ɗorewa ba ne, yanzu ya za ta yi? Bata gama tunanin ba, Daddy ya katse ta. Sai ku je ku kai amarya part ɗinta kafin a gama ginin su na can waje. Alhaji, ina da magana, bana buƙatar a yanzu. Ya faɗa tare da barin falon. Part ne babba, flat mai ɗauke da ɗakuna biyar, falo biyu, bedrooms uku, wanda dama tuni Daddy ya gama tanadar wa 'ya'yansa maza su biyar, Aryan, Arish, Ashak, Asrar, Shaz. Part ɗin Sumayya da Aryan ya yi matuƙar kyau da tsaruwa. Ɗaya daga cikin falon lemon green ne, ɗayan kuma gaba ɗayansa light purple ne, yayin da bedrooms ɗin ya kasance fuchsia pink, golden, dark blue. Kowane ɗakin kalar kayan ɗakin, kalar fent ɗin ɗakin. Tana zaune gefen gadon ɗaya daga cikin bedrooms ɗin, Mamma na tsaye tana yi mata nasiha kamar ba suruka ba. Ta yi mata nasihar ne a matsayin uwa ga ‘yarta lokacin aurenta. Har lokacin Sumayya kuka take yi. Wannan wace irin ƙaddarar rayuwa ce, wai mijin da aka aura mata ma baya ƙasar. Shin zaman daɗi kuwa zai ziyarce ta? Kuka sosai ta ci gaba da yi a mayafinta da aka lulluɓa ta da shi, don ko Mamma ba za ta ce ga kamannin Sumayya ba, sai dai kawai ta san Arish ba zai yi zaɓen da bai dace da shi ba. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.